Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jarumi, shi ma yana ba da gudunmawa a masana'anta ta Kannywood 100%. Masu kallon mu, masu sauraron mu, daga gani babu tambaya kun san wane ne shi, kun san sunansa, kun san shi. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. To baƙonmu, muna da tambayoyi daga guda 1 zuwa 30 da fatan kana da amsoshinsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya, ina muku fatan alheri.
To da farko za ka gaya wa masu kallon ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan ka gaya wa masu kallon ka takaitaccen tarihin rayuwarka.
To ayin sunan na ne dai ya kashe kashi biyu yanzu. Na farko dai ainihin sunan nawa na gaskiya ana ce min Awwal Ishak. A fagen ɓangaren waƙa kenan. Na fina-finan Hausa. Kuma yanzu sai na rikide kuma sai na juye sai na kuma Yawale ɗan kurma. Kaga ɓangaren acting kenan.
Eh, gaskiya ne.
Kaga ina waƙa kuma ina acting. Kaga ya zama mawaƙi kuma jarumi.
Kana so Gaskiya ne. To yanzu misali akwai tambayar da nake so zan ma, gashi kuma kai wuf kamar ka san tambayar zan yi sai ka ba da amsar. A masana'anta ta Kannywood, wanne abubuwa da wanne abu da wanne abu kake yi bacin acting?
To duk da dai ka nemi in ba da tarihin rayuwata ban bayar ba. Kuma ka shiga wani feji, amma za mu da wannan fejin. A farko tarihin rayuwata dai ni mutumin Jigawa ne, haifaffen Jigawa. Kuma Allah ya zama na a nan jihar Kano tare da dukkanin abin da Allah ya bani ikon ci gaba da zama, ma'ana ce iyalina ko kuma wani dangane da iyayena. Duka su mutane ne 'yan jihar Kano, amma ni haifaffen Jigawa ne. Sannan makaranta ta na fara ta ne a Jigawa na kuma ƙare a Jigawa. So ni asali na ɗan Jigawa ne, sannan Allah ya bani dama zuwa Kano. So yanzu dai zan iya cewa ni mazaunin Kano ne.
Gaskiya ne. To yanzu misali abubuwa da ake yi a masana'anta ta Kannywood, kaga wani acting yake, wani sound yake, wani light yake, wani makeup yake. To bacin acting da kake kana wani abu kenan a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, ko a'a iya waƙa kawai kake yi?
To kamar yadda na faɗa a baya, asali na ni mawaƙi ne. Na fara waƙa tun 1999 nake yin waƙa. Har kuma kawo zuwa 2019 ina waƙa. Amma Allah da ikonsa daga 2019 zuwa yanzu 2020 sai Allah ya bani dama na zama jarumi nake yin acting.
a masana'antar Kannywood.
Amma kuma before waɗannan, before in dawo acting, da nake waƙa nakan ɗan taɓa harkar crew. Tunda da ina da mota wanda nake ɗaukar artist, nake kai su gurare in za a yi aiki, ya zama kamar in za a rubuta miki credit ana samun transport, irin transportation za a sa Awwal Ishak, transportation Awwal Ishak. To sai ya zama haka ni ma ina ɗaya daga cikin crew kenan. Wanda za a yi sa na lissafi. To sai ya zama ina waƙa kuma ina crew. Yanzu kuma sai Allah ya yi sai na dawo kuma sai na zama ina waƙar still har yanzu har gobe ba wani salo da ya canza, ni mawaƙi ne sannan kuma ni jarumi ne. Amma ɓangaren crew wannan an ɗan bar wannan ɓangaren.
Yanzu misali Malam Awwal, a yanayin fina-finan da kai aƙalla ba a ƙasar ba za su kai kimanin guda nawa?
To idan za a yi maganar fina-finan da na yi, in na baya ne waɗanda nake fito bai wuce irin sin 1, 2, 3, 5 ba. Sin 1, 2, 3, 5. Waɗannan in zan tattara maka su gaba ɗaya sun fi yawa a ɓangaren Adam Zango saboda shi yake sani. Amma in zan maka magana ɗaiɗaiku waɗannan ba lallai, amma duka su ɗin ma in haɗa maka lissafi gaba ɗaya ba su wuce irin amma a ce guda 15 ba haka, 10 zuwa 15.
Gaba ɗaya fina-finan da kai
Wa'inda ne wanda bai fito irin da na fito irin sin 1, 2, 3, 5 baya wuce 15, amma a cikin 15 ɗin nan za ka iya samun guda 10 ko 12 waɗanda fina-finai na Adam Zango. Uku na sauran ada abokan zaman.
To a cikin waɗannan fina-finan da kai, wani fim kai ka ji acting ɗin ya shiga jikinka, ko yanzu ka tuna kana zaune ka tuna da acting ɗin da kai za ka iya ɗan yin murmushi a ranka saboda tunawa da kai?
Eh, fim ɗin da na tuna shine fim ɗin Adam Zango ne, wato wani fim mai suna Babban Yaro. Bayan shi kuma shi Babban Yaro ne da zan iya tunawa wanda shi ma na taka rawar gani. Kuma acting da na ya burge sannan jama'a da yawa amma magana sosai akan fim ɗin. Eh, wannan fim ɗin sosai in na tuna shi ni kaina yana ban dariya.
To yanzu mun yi tuya mun manta da albasa. Tambayar da ya kamata mu yi a farko ba ita ya kamata mu yi ba, amma yanzu ta farkon bari mu da ita nan. Yayin me ya ja ra'ayinka ka shiga kake shan kake mutum?
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'ar da daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi?
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.